Bismillahi Rahmanir Rahim. Inuwar Gajimare, kashi na 16. Yaro, lafiya dai? Ya jiyo wata dattijuwar murya na tambayarsa mai cike da kamala. Dagowa ya a hankali ya kalli mutumin. Yana sanye da manyan kaya, kansa kuma naɗe cikin rawani. Hakan yasa ya fahimci shine limamin garin. Subhanallahi, kuka kake samari, me ya faru da kai haka? Na zo neman wata yarinya ne da aka yi wa fyaɗe shekaru 6 da suka wuce. Ya faɗi cikin rawan murya da ta sha kuka ta more. Sakin kafaɗa samalan liman yana kallon fuskarsa. Me yasa kake neman ta yanzu? Ka san ta ne, yaro? Kai ya gyaɗa masa. Eh, na san ta. Don Allah ka sa a kai ni wajenta. Ina son na ga yadda take ne. Liman ya yi shiru yana nazarin yaron da ke gabansa. Can kuma ya ce, kana son ganin ta saboda wani dalili? Ya yi shiru yana tunanin amsa da zai bashi. Bai san me zai ce masa ba. Ko dai kai ne kai mata fyaɗen? Da sauri ya ɗago da kansa saboda jin magana da ya a bazata. Sai ya gyaɗa kai, sannan ya girgiza. Cikin rawar murya ce, a'a, ba ni ba ne. To ya aka idan ba kai ba ne ka riƙe shekarun da aka yi mata fyaɗen? Waye kai? Kana ina lokacin da aka mata abin? Kai ya shiga girgizawa, jikinsa duk ya shiga rawa. Maganar mutumin tana ratsa jikinsa, yana jin wani sabon tsoro da shakka na shigarsa. Kai ne mutumin da ka lalata a Khadijatu rayuwa. Duk tsawon wannan shekara, baka zo ka waiwayi rayuwarsa ba sai yanzu? Jikinsa ya shiga rawa, kafin ya magana ya ji wata irin kakkausan murya na dukan dodon kunnensa. Malam Liman, me ke faruwa a nan? Da gaske wannan yaron ne wa Khadijatu fyaɗe? Bai yi magana ba har yanzu, ranka ya daɗe. Ya zo yana neman ta dai. Ku fito min da shi waje. Mai gari ya faɗi cikin muryarsa mai amo kamar za ta tada masallacin. Kafin ya magana wasu masu fushi da fushin wasu suka kamo Abid suka fito da shi waje. Jikinsa babu ƙarfi babu kuzari. Shi ya manta da cewar ma shi soja ne, balle ya kwaci kansa. Yaro, kada ka ɓata min lokaci, ka faɗa mana gaskiya, shin kai ne kake ta haddin Khadijatu ko kuwa? Ba shi da wani zaɓin da ya wuce ya amsa, saboda yanzu zuciyarsa ta riga da ta bushe. Abu ɗaya yake so, ya ga yarinya ya bata haƙuri. Shi idan bata haƙura ba ma, a shirye yake da ya aure ta. Eh, ni ne, na zo na bata haƙuri ne, na kuma aure ta. Ya faɗi cikin ƙwarin gwiwar da ya masa saura. Dan a tunaninsa idan suka ji zai aure ta, za su ji daɗi, su amince da shi nan take. Kallonsa duka mutanen gurin suka yi da mamakin da ya cika su. Duk wannan shekaran haka baka zo ka bata haƙuri ba sai yanzu? Yanzu ma na tabbatar ba dan Allah ka zo ba, sai dan wani abu na son zuciyarka. Da ka ce kuma ka zo ka aure ta, sai na fahimci manufar da ta kawo ka. Ka zo ne don ka ƙarasa mata sauran rayuwarta da ta rage mata. Ka zo ne ka ƙarasa kasara mata duniyarta da ta fara haska mata daga baƙin fentin da kai. Hawaye tare akan fuskar mai gari. Ashe dama kai ka sani na yanke hukuncin da har yau bai daina caccakar min zuciya ba? Kai ne ka hautsina mana kyakkyawan garinmu? Ka rusa mana amincin da ke kwance male-male a cikinsa? Duk baka zo ba sai yanzu da muke ta ƙoƙarin daha da martabar da ka gama zubar mana da ita? Kallon matasan garin yayi. Me kuke jira da la'anannen nan? Ku yi ta dukansa har sai ya daina numfashi. Ai kuwa dama masu jiran kaɗan. Haka suka rufe shi da duka tun ƙarfinsu kamar Allah ya aiko su. Tun yana daurewa har ya fara ihu. Duk ƙoƙarinsa akan ya ƙwaci kansa daga riƙon da suka masa ya gagara. Shi ba wannan ne damuwarsa ba. Idan da sun nuna masa yarinyar, to a shirye yake su ɗauki rayuwarsa matuƙar ta yafe masa. Da kira ja numfashi, jini na zuba ta hancinsa da bakinsa. Don Allah kafin ku kashe ni ku nuna min yarinyar nan na nemi yafiyarta. Daga baya sai ku kashe ni. Ba su tsaya sun saurare shi ba, haka suka ci gaba da dukansa. Har sai da idanuwansa ya fara janyewa daga kallonsu da yake. Numfashinsa da yake ƙoƙarin ƙarfafarsa ya gaza riƙe shi. Don Allah kada ku kashe ni ku banni da nauyi mai yawa a kaina. Ku banni na roƙi yafiyarta. Don Allah. Ya faɗi yana yin lu da dukkanin gaɓoɓin jikinsa. Ku ƙyale shi haka, Liman ya faɗi. Sai dai ina, numfashinsa ya riga ya ɗauke. Lokaci ya ƙure musu. Suna sakinsa ya taho ya kifa ta kan fuskarsa. Take jini ya ɓalle a hancinsa da bakinsa, idanuwansa suka rufe rub. Kaduna, Nigeria. A hankali take sakuwa daga matattakalar benen, jikinta sanye da doguwar rigar shadda gezna mai kalar sararin samaniya. Ta yane kanta da baƙin gyalen da ya haska kyakkyawar fuskarta mai zubin Larabawa. Duka shekarunta ba za su wuce 20 ba, amma kana ganin ta kasan ta amsa sunan mace. Idanuwanta farare masu ɗauke da gashin ido da take rufe su akai-akai. Ba wadatacciyar kwalliya a fuskarta kamar yadda ta saba. Iyaka ta sa kwalliya idonta sai man leɓe fari. Da ta sako hankalin mutanen da ke falon ya koma kanta.
Yayin da ita kuma hankalinta na kan agogon da ke makale a hannunta. Zama ta kusa da Ammu ba tare da ta kalle ta ba, ta danna madannan waya da ke hannunta sannan ta kara a kunnenta. Kamar wadda ba ta son magana ta fara yamutsa kyakkyawar fuskarta tana limshe idanuwanta. Kana so ka ce na makara ne? Ta faɗi cikin sanyin muryarta, da ba kowa zai san ta yi magana ba, sai idan ya lura da motsa da bakinta yake. Dan murmushi ta yi kaɗan. Ka yi zamanka ba sai ka zo ba, ta faɗi tana kashe waya da ke hannunta. Aikin banza, mu za a yi gulmar mu muna zaune goɗe-goɗe da mu? Amma ta faɗi tana banka ma Khadija harara. Kina nan dama? Ta faɗi tana kallon sashen da mutanen falon suke. Aisha, ta faɗa da muryarta da har lokacin ba ta da ƙarfi. Uban wa zai ji wannan maƙalalliyar muryar taki kamar wadda aka sa magana dole? Ni na rasa wannan abu. Shekaru sun tura, amma har yanzu ba za ta iya buɗe baki ta magana irin ta mutane ba. Tashi Khadija ta yi daga kusa da ita ta koma kusa da Abu Yasir da Ummi da suke ta dariya. Wannan matar ku nema mata magani, ta faɗa cikin sanyin muryarta. Wai ni kam ya kuke magana da Nabil ne? Shi na ga yana da surutu, ke kuma gashi magana ma haushinta kike ji. Abu Yasir ya tambaya yana kallon fuskarta. Murmushi tai, bata ɗago ta kalle shi ba, balle ya sa ran za ta amsa masa. Doka ya kai mata da hannunsa, wanda ya sa ta tashi da sauri ta bar falon gaba ɗaya. ‘Yar butar uwa, da kin tsaya, da na sauke shaiɗanin da suke kanki. Ya faɗi cikin jin haushin share shin da tai. Ummi kan me za ta musu banda dariya? Kuma dai ba kwa gajiya wallahi. Wai sai ku ce dole sai kun sa ta magana. Bayan kun san ko shekara za ku yi kuna mata magana, da kyar ne za ta amsa muku 20 a lokacin. Ni wallahi har tausayawa rayuwarta nake. A ce magana kamar ana kwato ta a bakinka? Ni kam idan akwai maganin da za a samu na cutar shirin nan nata, mu je a duba ta. Ko bakinta ke da matsalar magana. Gaskiya ni ma dai abin ya ishe ni haka. Dan tunda ta samu lafiya shi kenan magana ta ɗauke mata. Amma ta faɗi tana zabga tagumi. Bari Imran ya zo, sai mu tambaye shi ya nema mana wani asibitin da za a kai ta. Abu Yasir ya faɗi. Sai ji suka yi an kwashe da dariya wanda ya sa su saurin jiyowa. Wasu kyawawan samari ne guda biyu, sai kuma budurwa guda ɗaya da har ciki take riƙewa saboda dariya. Ku ji wani sabon shashanci kuma. Me abin dariya a maganar mu? Abu Yasir ya faɗi cikin tsuke fuska. Karasowa cikin falon suka yi suka zauna akan kujera. Wai sai yaushe za ku daina takura a Khadijatu ne? Ko yaushe kuka zauna magana ɗaya kuke a kanta? Dole sai ta muku surutu kamar rediyo? Ungwana, amshi. Abu Yasir ya aika masa da daƙuwa. Kai ai ba haka kake ba. Wannan tsab mijinta zai iya cutar ta ba za ta tanka masa ba. Ai kuma tana magana da shi sosai. Ina ga yadda take zagewa ta hira da shi ko da yayanmu ba ta yi. Macen ta faɗi tana ƙunshe dariyarta. Harara ya buga mata. Ki fita a ido na Aisha. Nabil ba zai taɓa samun hira da Khadija ta za ta min ba har abada. La ilaha illallahu. Ku ji min wani saɓo. Anya ƙalau kake isiya. Miji fa ake magana. Wa ya damu da kai? Amma ta amshi magana. Na Aisha ta ƙara kwashewa da dariya, ita da sauran mutanen da ke fala. Ai gaskiya na faɗa. Ba ta yadda za a yi wani ya maye gurbi na a wajen Khadija tuna. Ke ma ammu sai dai ki faɗa dan adawa. Ku zo ku ga zahiri. Ya faɗi yana tashi daga kujerar da yake zaune. Tashi suka suka bi bayansa har zuwa ɗakin da Khadijatu take. Sai da ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin sannan ya tura ya shiga. Khadijatu na, ya faɗi cikin sanyin muryarsa yana baza ido a kanta. Murmushi tai tana kallonsa ba tare da ta yi magana ba. Ya zauna kusa da ita. Ba ni labari ƙanwata. Wani labari kuma yayana? Kamar labarin duniya, soyayya, makaranta da kuma ƙawayenki. Murmushi tai tana kallon fuskarsa. Ni ai duka ba da wani sabon labari akan waɗannan. Komai da ke cikin duniya ta ka daɗe da saninsa tun ma kafin na san shi. Hada soyayyar Nabil? Fuskarta ta rufe da hannunta tana dariya mai sauti. Wannan ai bai shiga cikin labarina ba, saboda da kanka ka zama da shi zanannen al'amari. Ina jin soyayyarsa a raina tun lokacin da ban san kaina ba, amma kuma ban bari ya girma al'amarina ba, har sai da na sami yardarka a kansa. Idan na ce yanzu ki bar shi na samo miki wani, kenan za ki haƙura da shi? Kanta ta kwantar akan kafaɗarsa. Ba iya soyayya ta ba ma, ko rayuwa ta ka buƙata zan baka, muddin kana buƙatar ta. Na san da abin da zaka bani mai kyau ne, wanda ke ɗauke da lu'ulu'un hikima da kyakkyawar gobe na a gare ni. Hancinta ya lakuce mata yana jin zuciyarsa na narkewa da maganarta. Duk abin da kike so shine soyayya ta a gare ki. Idan baki kika kamun kika ce fari ne, ni ma kallon fari zan masa Khadija tuna. Nabil ya cancanci soyayyar mu. Ba zan iya musanya miki wani a madadinsa ba.
A tare da shi nake son ganin murmushi a kyakkyawar fuskarki. Hakan zai faru ne yayana idan kai ma ka cire mikin da ka ɓoye a zuciyarka. Ido ya fito waje, me na ɓoye a zuciyata? Gaskiya da idanuwanka suka kasa ɓoyewa. Al'amarin da idanuwanka ba sa jure ɗauke su. Labarin soyayyarka da kake ta yaƙi a cikinta. Kar ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya maka ƙafa. Kada garin jira ka ji kiran yana riskar kunnuwanka. Kada garin jinkiri ka ji lokaci ya ƙure maka. Lokaci ba zai ƙure min ba ƙanwata. Ina ta auna lokaci da killace kowace sa'a a cikin zuciyata. Na tabbata ni ma ina da kyakkyawan dashen da ruwa bai ɗaukewa daga gare shi. Ka yarda da kanka da yawa yayana. Fiye da yadda ake kiran yadda ma ƙanwata. Suka yi dariya a tare daidai lokacin da su Amma suka turo ƙofar ɗakin. Da kyau, wato mu kika raina wayo, shi yasa ba kya mana magana. Ummi ta faɗi tana riƙe haɓa. Ai ga zahiri ba sai kin ja ba, mu ne dodanninta. Bari Imran ya zo yau a yi ta ta ƙare a gidan nan. Amma ta faɗi tana ficewa ɗakin kamar wata kububuwa. Su ma suka bi bayanta suna kwafa. Dariya tai tana kallon Ishak. Da hannu ya mata alama da ban yi komai ba, yana ware hannunsa yana langaɓar da kansa. Kai ta girgiza kawai tana kallon Indo, da a yanzu ta koma Aisha. Kina jin sa ko? Kun fi kusa ai. Wace Aisha da shiga maganar yaya da ƙanwarsa? Ya Anwar har da kai? Ki bar shi da ni, na samo masa wata budurwa zan haɗa shi da ita. Haba mana yaya, ya za ka min haka? Ai an gama magana kuma, ya faɗi suna tafa da Khadijatu. Fuska ya haɗa ya fice daga gurin bai ƙara magana ba, su kuma suka bi shi suna kiransa. Ƙauyen Toni. Salati mutanen garin suka fara, gani yadda mai gari ya sa aka kashe mutum nan take. Kun sake aikata wani kuskuren yin labai. Kamata ya mu bari mu ji uzurinsa da ya kawo shi. Tunda har ya iya jure dukan da ake masa, amma duk da haka alfarma da yake nema a nuna masa inda Khadijatu take. Ba mu san me ya dawo da shi a yanzu ba bayan wasu shekaru. Kai tsaye bai kyautu mu yanke masa hukunci ba. Tunda mu ba masana gaibu ba ne. Malam Liman ya faɗi cikin tausaya a Abid da yake kwance cikin jini. Jikin mai gari ya yi sanyi da kalaman da Malam Liman ya masa. Kaina ne ya ɗauki zafi Malam Liman. Zuciyata na tafasa akan abin da wannan mutumin ya aikata mana. Ka kalle shi da kyau, duk inda ya fito ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Amma ya rasa wa zai cuta ya lalata sai marainiyar yarinya, ‘yar ƙauye? Duk yadda karuwai suka gama cika gari a duniya, bai neme su ba sai ita? Wannan amsa a bakinsa kaɗai za mu ji ta. Malam Liman ya faɗa yana ƙara sa hannunsa a hancin Abid, amma bai ji alamun numfashi ba. Hakan ya sa ya riƙe tsintsiyar hannunsa. Ku kawo ruwa! Da sauri aka kawo masa ruwa, ya kwara masa da iya ƙarfinsa a fuska. Nan take ya ja doguwar ajiyar zuciya mai ƙarfi. Sake kwara masa ruwan Malam Liman ya yi. A nan ya fara ƙoƙarin buɗe idonsa. Don Allah kar ku kashe ni, ku bani na roƙi gafararta. Ya faɗa cikin raunin murya irin ta wanda ya sha duka. Ba za mu kashe ka ba, har sai ka faɗa mana dalilin da ya sa ka lalata mana rayuwar yarinya. Numfashi ya ja da kyar yana jin yawun bakinsa na kafewa. Don Allah ku taimaka min da ruwa in sha. Miƙa masa ruwan Liman yayi, ya karɓa jikinsa na rawa ya tashi zaune, ya fara sha kamar wanda za a ƙwace masa. A ko sai ya ƙware, ya fara zuba ta hancinsa da bakinsa. Ƙirjinsa ya riƙe da yake jin kamar zai tsage saboda tsananin zafin da yake ji yana masa. Dukan bayansa suka fara yi suna kiran luf, luf, ka huce yaro. Dukan da suke masa yasa ya ɗauke hannunsa daga kan ƙirjin nasa, ya kare kansa da yake jin suna barazanar ɓirma masa shi. Ku ƙyale shi haka mana, Malam Liman ya faɗa cikin tausaya masa. Bayan wani ɗan lokaci ya samu nutsuwa, a nan ya kalli mutanen garin da suka masa cirko-cirko kamar za su cinye shi ɗanye. Kowanne a cikinsa sai zazzaro ido yake cikin shirin ko ta kwana. Ikon Allah. Banda ƙaddara bai taɓa tunanin wani abu zai kawo shi cikin wannan garin ba. Shi ya daɗe da manta sunan garin ma da abin da ya haɗa shi da shi. Sai ga shi kuskure ɗaya tag da ya yi a cikin rayuwarsa ya wargaza masa farin cikinsa. Kai muke sauraro samari, mai gari ya faɗa cikin ƙosa da zaman da suke. Da fari dai suna na Abid Ismail Maitama. Ni babban soja ne a cikin hukumarmu. Shekara 6 da ta wuce, mun zo mun yi bikin abokinmu a nan garin Haɗeja. Muka haɗa da murnar ƙarin girman da aka bani a lokacin. Kasancewa ta babba a wajen, suka fara gabatar mana da kayan ciye-ciye da shaye-shaye don girmamawa a gare ni. Da yawa a cikin mutanen waɗanda ba musulmai ba sun fi yawa, duk da cewa shan giya ba wani abu ba ne mai wahala ga sojojinmu. Amma ni bani da ra'ayin shan koda sigari, kamar yadda bani da sha'awar yin tarayya da kowace mace, muddin ba halaliyata ba. A wannan lokacin kuma aure na ya rage saura kwana 3 ne kacal.
Hakan yasa suka ce dole sai na ajiye tarihin da zan tuna na ɗana rayuwa kafin aure. Da kuma ji daɗin rayuwata da macen bayan fage kafin tawa. Sai zuciyata ta ɓaci a lokacin. Na fara faɗa akan me yasa suka gayyace ni tunda sun san ra'ayina. Suka bani haƙuri a lokacin muka ci gaba da gudanar da fatinmu. A nan suka kawo min baƙin lemon da na fi so. Rashin sa'a ya sa na sha. Tunda na sha na ji jikina ya sauya, ba abin da na fi buƙata a lokacin face mace. Ban sanya aka yi ba, na ji ‘yan mata biyu sun kewaye ni suna shirin mun lalata. Hakan ya sa na fusata na bar wajen. Gaba ɗaya na bar wajen fatin na shiga motata na bar garin. Ban taɓa shiga tashin hankali irin na ranar ba, kamar yadda ban taɓa jin abin da nake ji ba sai a lokacin. Daga ƙarshe da na zo hanyar garin nan, kasa ci gaba na da tafiya, saboda yadda na ji cikina na min ciwo kamar zan mutu. Burina ɗaya na sauke nauyin da ke ƙasan marata. A cikin wannan yanayi na hango yarinya da ba zan iya tantance kamanninta ba. Sai na ji abin da nake ji ya ƙaru a kan na da. Hakan ya sa na fito daga cikin motata, na ɗauke ta na shiga da ita cikin kango. Kuka ya ci ƙarfinsa ya kasa ci gaba da magana. Sai da ya mai isassa, sannan ya ci gaba. Tana roƙona tana min magiya akan kada na cuce ta, amma ba na ji. A lokacin burina ɗaya na sauke nauyin da ke kaina. Duk da ta ce min ita marainiya ce, amma ban saurare ta ba. Haka na haike mata, na cuci rayuwarta. Tun tana numfashi har sai da numfashinta ya ɗauke, amma hakan bai sa na ƙyale ta ba. Har sai da na ji na daina jin abin da nake ji, sannan na ƙyale ta. Daga nan na tsallake ta ban ƙara waiwayar ta ba. Na manta da komai da ya faru a lokacin na koma Lagos mahaifata. Sai yanzu da aka maimaita abin da na mata akan yarinya ta 'yar shekara 6. Wani ya mata fyaɗe ya gudu shi ma. Yanzu ba mu da tabbacin 'yata za ta ci gaba da rayuwa kamar kowace yarinya. Likita ya ce ba lalle ne ta ci gaba da rayuwa ba, saboda abin da ya mata ya ƙone mata ƙwayoyin halittarta. Sannan ƙwayar cuta ta shiga cikinta, kamar yadda mahaifarta ta fito waje. Kuka ya ci ƙarfinsa, mutanen garin ko sai salati suke suna nanatawa. Wannan masifa ta kai masifa. Yarinya 'yar shekara 6 aka yi ma fyaɗe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da mai gari ya faɗa kenan yana matsa hawayen fuskarsa. Jikinsa sai faman rawa yake kamar zai faɗi ƙasa. Allahu akbar. Hakika rayuwar duniya 'yar ƙarama ce. Duk inda aka je aka dawo dole haƙƙi ya bibiyi mai shi. Kaga ƙarfin ikon Allah ko? Tun kafin a je ko ina Allah ya bi mata haƙƙinta daidai da zaluncin da ka aikata mata. Sannan kamar yadda ka tarwatsa mata rayuwa, ita da ɗan uwanta, kai ma gashi nan farin cikinka ya gama tarwatsewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Lallai kana da sa'a da aka yi saurin ankarar da kai tun kafin lokaci ya ƙure maka. Amma ko yanzu ma bani da tabbaci akan baka makara ba. Malam Liman ya faɗa yana jujjuya kansa. Dan Allah kada ku ƙi haɗa da ita. Ku kira ta na roƙe ta ta yafe min. Ai ba ta garin nan yaro. Sanadin abin da ka mata sun haɗu da iyayenta. Ka san waye ma ubanta kuwa? Ya girgiza kansa cikin sanyin jiki. Shi ina ruwansa da sanin babanta. Yarinyar da take rayuwa a ɗan ƙaramin ƙauye irin wannan, yana da tabbacin babanta ba wani abu ba ne face manomi da ya gaji da kartar ƙasa da kuma fige ciyawa. Imran Yasir Nasar shi ne mahaifinta. Haka kunnuwansa ya ji kamar suna masa gizo. Wani Imran ɗin baba? Dr. Imran Yasir Nasar, fitaccen ɗan kasuwa wanda ya shura wajen ayyukan alkhairi, mazaunin Kaduna. Shi ne mahaifinta. Yanzu haka ma suna can ita da yayanta da sauran danginsu. Kamar sauka a rada haka ya ji maganar tasa. Yan dai Imran ɗin da ya sani ne, to shi kenan tasa ta ƙare. Amma kuma ko zai yi gunduwa-gunduwa da shi, sai ya je ya roƙe ta gafara. Zai durƙusa su taka shi idan har za su bar shi ya ga Khadijatu ya roƙe ta gafara abin da ya mata. Tashi ya tsaye yana haɗe hannayensa biyu waje guda. Na gode sosai, don Allah ku yafe min kuma. Ita ma zan je na roƙi yafiyarta, ya faɗi cikin sanyin muryarsa. Mu baka mana komai ba. Asali ma abin da ka mana shimfiɗar hanya ka mana, saboda gyara mu'amalarmu da mutane. Sai dai ka sani, ka cutar da su cutarwa mafi muni da tsanani. Ka tafi ka bar baya da ƙura, domin ƙalubalen da suka fuskanta, irin abin da ko a cikin labari ba mu ci karo da shi ba ne. Allah ne ya ƙaddara musu sauran rayuwa a gaba, shi yasa har yanzu suke raye. Nan suka faɗa masa abin da ya faru da su tun bayan tafiyarsa, har zuwa ƙona su da aka yi, da kuma labarin da suka ba su bayan barinsu garin. Kuka yake kamar ransa zai fita, yana jin tarin zaluncin da ya aikata a kansu. Ni ne silar komai, ni ne azzalumin da ya wanzar da zalunci a cikin rayuwarsu. Ya Allah, ta ina zan fara neman wannan sauƙin? Ta ina zan nemi yafiyarsu? Ya faɗi cikin kuka jikinsa na rawa kamar zai faɗi. Ba abin da zai gagara, insha Allah za ta yafe maka. Ka je kan lokaci ya ƙure maka, Malam Liman ya faɗa.
Cikin sanyin jiki ya shiga motarsa, suna ɗaga masa hannu har ya fice a garin. Ahab, ni na san arina. Wai, Anya za ta yafe mishin kuwa? Masu saurare, shin Abid ya cancanci a yafe mai? Duk da kuskure ne, amma kuma uzuri ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.